Hukumar kula da shige da fice ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi horon mutane 18 da suka yi yunƙurin fita yawon cirani zuwa ƙasar Libya ta barauniyar hanya. Kamar yadda shugaban hukumar reshen jihar Kano ya bayyana mana, Kwantarola Sani Liman Kila.
Yawancin wayannan da kuka gansu, ko kuma gaba ɗayansu da kuka gansu a nan, a irin masu tafiye-tafiye ne na ƙasashen duniya waɗanda ake faɗa musu labarin ƙarya, labarin kurege, cewa idan kun zo wannan ƙasa za ku sami arziki cikin sauƙi. Shi kuma arzikin nan, ba wani arziki da za ka samu cikin sauƙi. Apart from arziki ma Allah ne yake ba da shi. Yanzu ka duba shekarunsu, ka duba su, su 18, ƙananan yara za su tafi Libya. Yawancinsu sun tafi daga Ondo, Osun, Lagos and Edo. Za su tafi Lagos. Ba su da takarda na tafiya, fasfo nake nufi.
Ya ƙara da nunin yadda mutanen ke tsintar kansu a cikin rayuwa ta ƙasƙanci a ƙasashen.
In sun je, matan su sa su a turbar karuwanci, mazan kuma a yi ta sa su suna sace-sace, suna hard labor. Aikin kenan. Su kuma da yake ba sa ji, kowane lokaci za ka ga sun kama wasu ma gonakinsu suke sayarwa, wasu za su sayar da duka asset ɗinsu ne da suke da shi, su tura agent kuɗi su tafi da shi.
Shugaban ya buƙaci da a riga wayar da kawunan al'umma domin kaucewa irin wannan rayuwa.
Kiran da za a yi shine a ringa wayar musu da kai, kamar mu nan da muka zo muna wayar musu da kai cewa duk wannan labaran da ake faɗa musu ƙarya ce, wahala za su sha. Idan baka sani ba, yawancinsu da suke tafiye-tafiyen nan daga nan, daga Nijar, kafin su cross su shiga Libya, yawancinsu masu mutu saboda wahala. Desert suke bi, ba ruwa, ba abinci, a hanya suke mutuwa. An ka mutu ba nobody cares, za su barka ne a ci gaba, ba wani mai ɗaukar kama. So wa'annan labaran ya kamata a ringa faɗa musu, wahalhalun da suke can da kuma daɗin da yake wannan ƙasar tamu Najeriya.
Daga ƙarshe ya bayyana shirinsu na miƙa su ga hukumomin da suka dace.
Yanzu za mu tura su hannun hukumar da ya cancanta su riƙe su. Akwai hukuma NAPTIP, wadda su ne dama suke kula da su. Mu mun yi namu, mun kama su, mun hana su tafiya a ƙayyadace, sannan kuma za mu ba da su a rubuce zuwa hukumar NAPTIP domin su kuma su san abin da za su yi da su.
Daga ɓangaren masu shirin bin hanyar nan ta cirani sun bayyana takaicinsu akan bin irin wannan rayuwa.
That's the reason why I made up my mind. I'm not going again. I'm going back to work.
I come yes, we are way to Libya. We are caught in where our agents keep us. So, but we have already changed our mind. We are not going again. To work. I'm a handwork man.
So tari akan yi wa mutane roman kunne da alƙawura don barin ƙasa da kuma neman rayuwa mai kyau. Awwal Hussein Adam, labaran Muhasa.